Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ra'ayi na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Zaunin ne ya zube ƙasan gwiwonsa ya sunkuyar da kai ƙasa yana roƙon dattijon kirki, abin alfaharin family ɗin da ma dukkan maƙotansa. Dattijo mai adalci da tausayi ta kowane fanni da ya amincewa auren jikarsa Zara'u. Haka ina kuma roƙon da gafarta mu akan ɓoye gaskiyar zuciyata da na yi sanda ya tambaye ni tun farkon zuwa na. Shiru ya rasa wurin, ya ɗago tare da matsawa wurin Abba. Ya ce, "Abba, ka gafarce ni in na ɓata maka. Ina roƙon da ka shige min gaba Modibbo ya amince da buƙatar mu na son auren juna ba don mu ba." Ya ƙarasa cikin rawar murya. Wata kuma Abba ya masa ya buga shi da bango ya soma magana cike da fushi. "Baka isa ba yaro, ka yi kaɗan ka canja mana ra'ayin family. Waye ubanka a garin Abuja? Wallahi ba zan baka auren ɗiyata ba har abada, kai da ita ba gidajen banza kawai." "Umaru, sake shi na ce," Modibbo ya furta hakan cikin tsawa. Cikin bin umarni ya sake tare da zubewa gaban dattijo murya a shaƙe. "Dan girman Allah Modibbo, kada ka karya alƙawarin da ka ƙudurta akan family ɗinka. Kira min ƴan uwanka ka ce duk su zo tare da iyalansu, ina neman su." Umarnin da ya bashi kenan ba tare da ya kula zancensa ba. Dubansa ya sauke kan Zainab da ke duƙe saman gwiwansa zuwa lokacin. Ya ce da shi, "Zauna da kyau samari." Zauna ya yi tare da furta, "Godiya nake." Hajja ce ta fara shigowa falon, ta samu wuri gefen Modibbo ta zauna. Zuwa can su ma suka soma shigowa rukuni-rukuni. Har dukkanin suka gama shigowa, kowa ya samu wuri ya zauna. Gyaran murya Modibbo ya sannan ya soma da cewa, "Assalamu alaikum." Ya dakata sai da suka amsa sallama sannan ya ɗora. "Makasudin tara kwana shine don na aiwatar da alƙawarin da na ɗauka a kan zuri'ata, na haɗa su auren juna. Ina mai farin cikin sanar da ku nan da sati 3 masu zuwa za a yi bikin jikokina takwas, maza huɗu mata huɗu. Masha Allah," kalmar da ta yi ta fitowa kenan a bakunan iyayen. Yaran kuwa sai sun koyar da kai suke yi alamar kunya, musamman mata. A saurara, dattijon ya furta cikin nutsuwa. "Muhammad da Zubaida sun haɗa kansu tun da jimawa, haka zalika Munir da Zinat su ma sun haɗa kansu sun zo sun same ni, kuma na sa musu albarka, Allah ya ƙara musu albarka. Amin ya rabbu, suka amsa. Ahmad ya zo shi kaɗai ya tabbatar min uwata yake so kuma ta amince masa, su ma Allah ya musu albarka. Dam gaban Zara ya buga, ta dubi inda Ahmad yake zaune, suna haɗa ido ya sakar mata murmushin tabbatarwa. Ɗauke kallon ta ta mayar kan Zainab, ya maraice ƙwalla cike da idanuwansa, sai kawai ta ji hawaye sun zubo mata, ta hanzarin goge su tare da mai da hankali kan maganar Modibbo. "Mahmud shi ma shi kaɗai ya zo min har karo biyu. Na farko akan yana son Zubaida ce, na biyu kuma ya fasa don ya fahimci waninsa ya riga shi, don haka ya nemi alfarmar da in nema mishi auren Zahida." "Ni Zahidan kowa?" ta furta hakan a kiɗime. "Yi mana shiru," Abu Aliyu ya umarce ta cikin tsawa. "Bita a sannan Ali," cewar Modibbo. "Na neme shi kamar yadda na ɗauki alkawari, amma na samu an ba da ita ga ɗan yayan abbanta. Na haka na yanke na haɗa shi da Zulfa'a, dan dama ita ce zaɓi na a gare shi. Su ma Allah ya musu albarka." Amin, aka amsa ga baki ɗaya. Uwata Zara'u ta shigo min zuri'a da baƙo lamarin ta hanyar kamun yaron kirki Zainul Abidin a matsayin mijin da take so za ta aura. Haka shi ma ya tabbatar ita yake so. Hayaniya ta kaure sai da Modibbo ya dakatar aka yi shiru. Abu Abubakar shi ma sai da ya ce a yi shiru tukunna aka nutsu, amma fuskar kowa a ɓace yake. Dan sai aikawa da Zainul harara suke yi, musamman yara. Abban Zara kuwa ji yake kamar ya tashi ya makure Zainul ya mace kowa ya huta. Ina mai ba Zainul haƙuri don uwata dai ɗan uwanta za ta aura, wato Ahmad. Wata shewar murna falon ya ɗauka. Zara ta ƙwalla ihu ta zube gaban Modibbo tana cewa, "Kai mun rai Modibbo. Wallahi ba na son yaya Hero, Zainul nake so. Na tsani auren zumuncin nan. Ni dai ka taimaka min. Dan Allah ka bani zaɓi na."
Dafa mata kai ya cikin sanyi ya ce, "Haba uwata, daina kukan nan haka. Ba dai kya san ra'ayina ne, sai dai naki ko?" Ta gyaɗa kai tana sauke ajiyar zuciya. O wato Zainab kika zaɓa akan jininki Ahmad kenan. Shiru ta yi tana jan majina, ta zuba Zainab idanu tana kallon hawayen da yake sharewa. Sai kuma ya karya mata da zuciya ta kuma sakin kuka mai sauti. Madiba, dan girman Allah ka daina, kada ka biye mata. Mu muka haife ta ba ita ta haife mu ba. Don haka Ahmad shine zaɓin mu. Ba ta isa ta kawo mana bare ba wanda bai da cikakken asali cikin zuri'an mu. Tabbas yaya Abubakar, ni ma abin da na ce da Madiba kenan tun kafin ku zo. Abanta ya amshe zancen. Ya ishe ku haka nan, me haka kuke yi? Mahaifinku yana faɗa kuna faɗa kuma a gaban yaranku, to ba na so kana sake ji wani ya tofa kalma in ba umarni aka bashi ba. Hajja kenan take tsawatar wasu Abba akan su yi shiru. Numfashi Madiba ya ja, ransa a ɓace ya soma magana. Shin ni nake da iko da yaranku ko kuma ku kuke iko da kayanku? A yi haƙuri Madiba, mun tuba. Mu da kayanmu duk mallakar ka ne, ikonka ne, ka yi yadda ka ga dama da mu. Abba Usman ya furta cikin ladabi. Shiru ya kamar ba zai ce komai ba, zuwa can ya dubi Zainab ya ce, yaron kirki, ka yi haƙuri. Haka Allah ya so, ba za ku auri juna ba. Da fatan za ka yi nesa da zuri'ar mu don gujewa afkuwar wani abu mara kyau. Gyaɗa kai ya hawaye yana zuban mishi. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, zan bar ta. Amma na tabbata santa shi zai yi ajalina, don abin da nake ji ba mai sauƙin fita ba ne. Sannan ina umartar ku da ku sa idanu a kanta sosai don me? Oya fita daga nan kaji, ba ma son jin komai daga gare ka, an riga da an sallame ka. Ya dubi Manir wanda ya maganar. Abba ne ya dubi Munir ya ce, fitar min da shi daga nan, ba ma buƙatar son jin soki burutsun zancen sa nan. Sanda muke kula da ita da taimakon ka ne ko yaya? A take Munir ya kama shi ya waje da shi yana ta zubar da hawaye tare da waiwayen Zara wacce ta kudindine kanta cikin cinyar da tana kuka don ba za ta iya kallon sanda za a fice da Zainab ba. Jinjina kai Modibo ya ba tare da ya ce komai ba. Amma shi ma yana jin tausayinsa a ƙasar zuciyarsa, nuna ne bai yi ba. Addu'a ya mai tsawo sannan suka shafa a tare taron ya watse. Zara ce farkon fita, Modibo ya kira ta amma ina ko wayansa bata yi ba. Abanta ya zabura zai bi ta, Modibo ya dakatar da shi tare da gargaɗinsa akan kar ya doke ta, ranta ne a ɓace. Ahmad kan tsabar takaicin ganin yadda Zara ke kuka wadda akan ba ta son shi, waninsa take so, shi ya haifar masa da ciwon kai mai tsanani. Dan tun da ya shige ɗaki bai kuma fitowa ba. Hatta sallar magariba da isha a ɗaki ya yi su. Bai samu zuwa masallaci ba. Ya kwanta saman kafet sai juyi yake yi, ya rasa tunanin me zai yi wanda zai ji daɗi ya samu sassaucin halin da yake ciki. Abun mamaki sai ƙara jin wutar santa da ƙaunarta suke ƙara ruruwa a cikin ruhinsa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil shi ya ta maimaitawa har bacci ya kwashe shi. Dan bala'i yake sha da wasu ƙattan mutane sai dukan su yake yi yana jefar da su kamar ya samu 'ya'yan mangwaro. Da ƙyar ya iya musu duka suka tsere. Suka tsere ya ƙarasa inda take kwance cikin jini ya rungume ta ya saki kuka yana Zara. A firgice ya farka ya duba agogon, 12n dare ne. Dare ma bai yi sosai ba. Addu'ar neman tsari da mugun mafarki yayi. Jikinsa ba inda baya rawa don sosai mafarkin ya ɗumauta shi. Miƙewa ya jiki ba ƙwari ya fice zuwa ɓangaren Hajja don yana ji a jikinsa can zai same ta domin ya tabbatar da lafiyarta. Tura ƙofar ya yi ya ji ta a buɗe. Dama ya san buɗe zai same ta. Don haka ƙofar Hajja take ko da yaushe. Takan ce ko da ana neman taimakonta ba sai an sha wuya wajen buɗewa ba. Sallama ya yi can ƙasan makoshinsa yadda ba wanda zai jiyo sai shi kaɗai. A sannu ya shigo ya hango ta kwance saman tirisita, jikinta babu riga. Hajja ce zaune a gabanta ƙasan kafet tana aikin goge mata jikin da tawul. Kuka take yi mara sauti don daga inda yake tsaye yana iya jiyo shekarta. Haka yana kallon duk abin da ke faruwa duk da rashin yalwa hasken da ke falon. Ƙarasowa ya cikin sanyi ya tsuguna a gefen Hajiya yana mai cewa me ke damunta. Zabura Hajja ta tana salati don ba ƙaramin tsoro ya bata ba. Sam bata ji motsinsa ba sai sautin maganarsa ta ji. Zara ko juyawa ta da ciki tana mai ƙara sautin kukanta wanda baya fitowa sosai saboda dishewar muryarta.
Amma dai Ahmadu ka iya shegantaka. Ka shigo wuri sululu kamar maciji. Gaskiya ka canja ɗabi'a, wannan kam ba ta arziki ba ce. Ya haƙuri Hajja, na yi sallama ba dai ku ji ba ne. O to ya aka yi? Wani abun kake buƙata? A'a, ba na buƙatar komai, na dai zo duba lafiyarta ne, sai kuma na samu kamar ba ta jin daɗi ko? Ai uwar masu gida kafiya take da ita. Ahmadu, ka ganta nan ta ƙi cin komai. Daidai da ruwa ta ƙi sha, sai kuka take kamar an ce Umar ne ya rasu. Gashi nan hakan ya haifar mata da zazzaɓi mai zafi wanda ya sa jikinta ɗaukan zafi har ya hana mata bacci. Shi ne fa nake rage mata zafin jikin ko ta samu ta yi bacci. Kallon bayan ta yayi, sai kuma ya miƙe ya fice da sauri. Yana fita ta juyo da hannayenta. Ta tashi zaune, "Hajiya, miƙo min rigata don Allah." Miƙo mata ta ta zura tare da miƙewa, jiri na ɗibanta ta nufi bedroom. Hajja na biye da ita tana mata faɗan ya kamata ta rage wannan taurin kan nata tun kafin ya kai ta ya baro. Ko da ya dawo bai gansa a falo ba, sai kawai ya nufi ɗakin. Ya san suna ciki. Har bacci ya soma ɗaukan ta, ta tsinkaye muryarsa yana sanar da Hajja allura zai mata. A zabure ta miƙe tsaye za ta gudu banɗaki, ya damƙo ta ya riƙe ta gam. Yi mata a sannu Amadu. To Hajja, ba mu ruwan zafi dan sai ta sha za a yi mata allura. Lalle hakan ya fi, bari in haɗo mata yanzu. Hajja ta amsa tana mai ficewa. Na ce ba na so, ka bar ni in mutu kowa ya huta, tunda an tsane ni ba a son farin ciki na. Cikin dasasshiyar murya take zuba mishi masifa tare da kubce riƙon da ya mata. Matse ta ya gam yanda ba za ta iya guduwa ba. Zuciyoyinsu suka haɗu guri guda. Sai bugawa suke yi da sauri da sauri. Cike da tsoro ta ɗago kanta ta kalli fuskarsa, ya watsa mata wani mugun kallo. Da sauri ta tura fuskarta cikin ƙirjinsa ta rufe tana ci gaba da shekar kuka. Sautin kukan nata yana haifar masa da wani iri a jikinsa. Sai numfashinsa ne yake fusga. Ita kam tsoronsa ne ya mata da mikiya, gashi dai ya matse ta gam har tana jin zafi, amma ta kasa motsin kirki balle ta ƙwace kanta. A haka Hajji ta shigo ta same su, hannunta ɗauke da kwaf wanda ta haɗo ti. Mu'amadu, ba na son ɗabi'u masu jajayen kunnuwan nan. A kiyaye hakan, san bai dace da tsarin Islama ba. Sakin ta ya ce, "Afuwa Hajja, ita ce za ta gudu shine na riƙe ta." Motsa kai ta yi mai tare da ta gamsu. Ba ta umarni da ta zauna, ba musu ta zauna, ya miƙa mata tea ɗin tare da kafe ta da idanuwa. Hannunta na rawa ta amsa. Cikin 'yan mintoci ta shanye ta ajiye kofin. Duban Hajja ta yi, muryar ta na rawa. Na Allah Hajja, kada ki bari ya min allura, wallahi ba na so, na warke. Hajja, fita ki bar ni da ita don Allah. Ficewa Hajjan ta yi ba tare da ta dubi Zaran ba. Malama, juyo in miki cikin salama yanzu, in kuma kin ƙi in miki ta ƙarfi kin san zan aika. Ya Hiro, don Allah kai min a hannu. Oh, kin fi son na danne ki in yi miki kenan. Ya furta hakan tare da hayowa gadon tare da sirinji a hannunsa. Ya haƙuri, tsaya bari in gyara. Dakatawa ya ta ɗaga doguwar rigar ta ɗan zame kaɗan ta juya masa baya. Jikinta na ɓari don matsoraciya allura ce sosai. Murmushi ya sake mara sauti ganin yadda jikinta ke rawa. Allurar ya mata ta saki ƙara. Kamar numfashinta ya ɗauke, ya sauri ya mata ya fara lailaya mata wurin. Ture shi ta koma saman gadon ta kwanta tana gunjin kuka. Kina wani ɓoye jiki kamar wani gwal. Ya ja tsaki ya sa kai kawai ya fice. Ita ma tsakin ta ja, ai ya ma fi gwal don ka sani. An ce ba a yin ka amma dan naci sai tusa kai kake yi ba kwarjini, to ba za a aure ka ɗin ba. To mu zuba mu gani, lokaci ai zai nuna mana, ya amsa mata daga bakin ƙofar. Juya mishi baya ta yi, ta kuma cewa, laba dai ba ɗabi'ar arziki ba ce, na haka a yi wa kai faɗa. Bai kula ta ba ya ficewarsa yana mai jin nishaɗi a cikin ransa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.